Jama'a masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Bahaushe yana cewa hangen dala ba shiga birni ba. Siyasa wata aba ce mai matuƙar muhimmanci a cikin al'ummar kuma tunda muka fara ta a ƙasashenmu na Afirka, musamman irin su Najeriya ɗin da muke magana, to za ku ga cewa abu ne da ba za mu iya bari ba. To in ba za mu iya barin siyasa ba, to ya za mu inganta siyasar? Ya za a yi mutanenmu su waye? Ya za a yi mutanenmu su gane cewa nan aka nufa ba can ba? Ya za a yi mutanenmu su gane cewa akwai bara gurbi da suke cikin siyasa wanda ya sa ake ta tafka ana warwara, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa? Muna buƙatar mutane nagari, muna buƙatar mutane masu inganci, muna buƙatar mutanen da suka yi da hangen nesa, suka san me suke yi. Saboda haka ya sa muke tunanin cewa su wanne matsaloli ne suke damun mu, kuma su waye za su iya magance mana wannan matsalolin, bisa abin da muka gani a ƙasashen Turawan da muke kwaikwayon siyasar su da kuma mu da muke yin siyasar a can. Sunana Usman Ahmad Kabara, a biyo mu a cikin shirin. Malam Adamu, wace shimfiɗa za ka yi mana a matsayinka na Malam Adamu da ka daɗe a nan Amurka? A taƙaice, ƙila in yau mutum ya fara ganin ka, wane ne Adamu a taƙaice cikin minti 1?
To, alhamdulillah, assalamu alaikum. Sunana Adamu Hamza Bamalli, mutumin Ƙwarbai, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Abin da zan ce shine, a gurguje, daman da na samu a ƙasan nan na America shine na shigo ba tare da na san kowa ba, ba su san ko ni wane ne ba, amma suka ba ni dama, na zamanto abin da na zamanto yanzu ba tare da na ce, "A, ai ni ɗan gidan wane ba ne. A, akwai wanda ya mara mun baya." Ban yi haka nan ba. Inda 'yan Najeriya za su iya samun irin wannan dama, ainihin ba sai ka zamanto ɗan wane ba. Za ka iya zuwa makaranta, ka yi karatu, kai ma ka yi contributing towards the development na Na ci gaban ƙasa.
ci gaban ƙasa.
Wannan ita ce babban al'amari da na samu a nan. Saboda na shigo kuma na samu dama, an bani wannan dama, ba a ce mini kai daga ina ne ba, kai ɗan wane ne ba. To wannan daman ina tunanin cewa yana ba da damammaki da yawa ka zamanto abin da kake son ka zama.
Eh, to ga wanda yake son ya san wane ne Adamu Hamza Bamalli, za a iya zuwa a shiga YouTube ɗin channel ɗin YouTube ɗina, wato Usman Kabara, a duba za a ga hirar da na yi da shi. Kuma za a ji wane ne shi da damar da wannan damar da yake faɗa za a ji ta sosai a can. To amma yanzu abin da ya kawo mu nan shine duk wata al'umma ci gabanta shine ilimi da harkar lafiya.
Haka yake.
Wanda kuma na riga na san cewa bisa daɗewar da kai a nan, baka bar Najeriya da digiri ba, sai da ka zo nan.
Haka.
Ka ga ilimi a nan. Sannan duk wanda yake America, in dai da ƙa'idojin zama yake kai, to ya san akwai harkar lafiya a cikin ƙasar nan.
Haka.
So lafiyar nan da ilimin shine nake son yanzu mu tattauna ni da kai a nan, wanda ƙila ya warware mana wasu abubuwa. Muna da tarin matsaloli a Najeriya.
Na'am.
Ya kake kallon matsalolin Najeriya da farko?
Matsalolin Najeriya suna da yawa. Ba a iya gama su lokaci guda. Amma idan muka ɗauki wani abu guda ɗaya muka yi solving nashi, zai mana solving kusan guda 20 a wannan guda ɗayan cikin jerin ainihin matsalolin da muke
To matsala ɗaya za ta iya warware 10 ko fiye.
Eh, amma sai mun san wanne ne matsalar tukuna. So, matsala na farko shine muke magana, maganan ilimi da kuma lafiya. So bari mu duba mu gani batun ilimi. Shin yaya ma ne zan yi in san cewa zan iya baka ilimi? Kuma kowa ya san harkan ilimi harka ce ta maƙudan kuɗi da yawa. A nan ƙasan America, yaranmu suna zuwa kyauta ne. Kuma kuɗin da gwamnatin jiha take kashewa zunzurutun kuɗi kusan ana maganan kusan biliyan kusan 156 ne.
Wato daga matakin kindergarten, elementary, Har zuwa School, wato secondary kenan.
Kindergarten, har zuwa high school. high school. Secondary school. Wanda yake su ne basics.
Kamar shekaru 12n farkon nan.
Yauwa, su ne basics Ainihin ilimi wanda ya kamata a ce an ba mutum.
Na farilla.
Na farilla. Malam Usman, abin da ke so ka gane shine daga kindergarten zuwa high school ilimi ne na farilla wanda ya kamata kowa a ce yana da shi. Duk wani ilimi da za ka yi bayan wannan, a field nawa muna kiran shi cosmetics.
Kwalliya.
Kwalliya. Kakan yi kwalliya ne don ka ƙara ma kanka daraja, ka ƙara samun kuɗin shigowa. Shine kake yin wannan. So in ka tafi university, ba wai ka tafi university ba ne don wanda bai je university ba zai iya yin aiki ba. A'a, ka tafi university ne don ka ƙara samun Kala.
Ka ƙara kanka kala.
Amma ba shi cikin requirement na cewa Dole sai ka yi shi.
dole sai ka yi shi.
In kuma ka duba a cikin waɗanda suka yi fice a yau, kusan kashi 90 nasu za ka same su ba su je jami'a ba.
Kamar yadda mutanen mu ke tsammanin da yawa sun yi karatun jami'a a nan, sai kuma sun zo, sai da na zo ni kaina na yi tunanin haka, amma da na zo sai na ga cewa ashe ma wanda ba su yi jami'a ba su suka fi yawa.
Ƙwarai da gaske. To saboda haka nan, amma matsalar da muke fama da shi shine kuɗin ilimi yana da yawa. Wannan kindergarten ɗin nan, elementary school da high school.
So nursery, primary, secondary.
Secondary school. Suna da yawa ƙwarai da gaske. Kuma ba ka iya samun riba a kansu. To ya za a yi mu samu wannan kuɗin?
Eh, shi ne ce to ta ina kuɗin za su fito?
Masha Allah. So step by step. Ainihin a nan yaranmu suna zuwa makarantar nan kyauta ne. So to say kyauta ne.
To a zahiri kyauta, a baɗini
A baɗini ba kyauta ba ne. Misali kenan. Saboda mene? Ai ina aiki, sun san abin farko. Shin ya za a yi gwamnatoci su samu kuɗin shigowa? Shin ya za a yi in taimaka ainihin yaro ya tafi makaranta ba tare da iyayensa sun sha wahala ba? Ɗan kuɗin da suke aiki su samu don su ci da gida. Sai su ɗauka su biya kuɗin makaranta. Yaro ya je makaranta ma amma kuma ya dawo gida kuma na jin yunwa kuma babu tuwo.
An yi ba a yi ba.
Mutane da yawa sun zama to victims na irin wannan al'amari. So abin da ke faruwa kenan. So amma the solution shine akwai wani abu da muke ce mishi fundamentals.
Kamar ginshiki.
Ginshiki. In baka da wannan ginshikin, ya ma za ka yi ka tara harajin in baka da wannan ginshikin? Shine sai mun fidda wani abu da ake ce mishi structure. Structure.
Tsari kenan.
Tsari. Kuma a yanzu mun san muke ce mishi platform. Platform shine kamar yadda ka fara ainihin shimfiɗa da cewa wane ne Injiniya Adamu Bamalli?
Bamalli.
Ya kai, ya aka aka san ka, me kai shine Yauwa, shine shimfiɗa.
Har na ce ka koma can ka gani.
Na san ka. In na san ka, zan san matsalolinka. Amma in ban san ka ba, zan iya sanin matsalolinka ba.
Haka.
Shine abin da muke fama da shi kenan a Najeriya. Babu wanda muka sani. Sai muna kallon ka ne amma mu san ka ba. Sanin ka shine mu san me kake yi, ina kuɗin shigowanka yake yi, ta ina kake samun kuɗin shigowanka.
Ta ina suke fita?
Ta ina suke fita?
Kana nufin akan kowane ɗan ƙasa kenan.
Kowane ɗan ƙasa. Ya kamata mu san haka nan.
Hakan yana yiwuwa?
To ai a nan haka muke, a cikin haka muke a nan. A yau idan na tashi na ce yau na rasa aikin yi, na gaya ma gwamnati cewa na rasa aikin yi, za ta ji ni. Na iya zamantowa ƙarya nake, amma za su je su duba su gani.
Na rasa ko ban rasa ba.
Na rasa ko ban rasa ba. Saboda ai inda nake aikin sun gaya musu cewa ina aiki, kuma za su ce mun ma gashi, lallai ka yi aiki a wuri kaza, kuma harajin da muka amsa a wurinka kaza ne.
Kaza ne. Musamman da an buga ɗan social security lambar ka kenan, duk inda ka yi aiki ya fito.
Yauwa, to muna buƙatan wannan. Idan muka zamanto well organized society,
A tsare.
A tsare, to lallai za mu samu wannan. Amma idan ba haka nan ba, idan muna zube ne kawai, kara zube, to Yana da zai wahala.
Zai wuya. Menene madafan da za a daddafa in har ana son a san kowa ɗin?
Don shi ne mafitar.
Well, a nan duk wanda ka gan shi a America, misali, kashi 99 cikin 100 a America cewa yana da wurin kwana. Ko wurin nan ko gidan shi ne, ko haya yake yi, ko kuma gwamnati ne ta bashi tallafi ya zauna ɗin.
Ya zauna.
Misali kenan. Kashi 99 cikin 100. Kawo ko kashi guda.
Wanda su ne kila za mu ga suna ɗan watan
Suna wata gariya. Kaga wannan ba wani abin da za a ce ba ne. Amma so saboda haka idan da za mu iya samu haka nan cewa mu san inda kake, ya za mu sauƙaƙa maka ka samu inda kake za ka zauna da kai da iyalanka, misali kenan. Har mu iya idan wani abu ya kasance za mu iya cewa ga inda yake. A yau idan na tashi daga Maryland, na zo Virginia. Na ce ina son zauna a Virginia. Za su tambaye ni daga ina nake, daga Maryland nake.
Jihar da ka fito.
Zan iya cewa daga Maryland ko kuma daga California nake. Amma ina iya zan cewa ƙarya nake.
Saboda sun sani.
Eh to, amma ya za su sani?
Eh, akwai abubuwa.
Driver license ina zai nuna musu. Driver license ina shine suke buƙata kawai. Da sun amsa shi za su duba su gani, eh, haka ne daga in kuma suka sa shi a abun nan, data din zai fito.
Ya fito.
Kuma da wannan ne za a gane cewa eh, a Maryland ɗin ma ga inda na zauna, kuma shekara 5 ma da suka wuce ga inda na zauna.
ga inda Saboda license ɗinka yana ta tracing.
Yana tracing. So wannan ina gani idan muka kama shi kaman mun ɗan fara kamun tudun mun tsira. Akan yadda za mu solving ainihin Sanin mu su waye.
Sanin mu su waye.
Sai mun san mu waye.
Kafin matsala ta tafi.
Ka fahimta ba? Sai idan ban san ainihin me kake ciki ba, ya zan yi taimaka maka to? Ina so zan taimaka.
Dole ka san yawan 'ya'yanka da matarka da 'yan uwanka a gidan da suke, ko gidan da in a gidanka suke, sannan ka iya ba su abinci.
Ƙwarai da gaske. So wannan shine makasudi ɗin. Idan ba mu san kanmu ba, ba mu san su wane ne mu ba, wa'yansu yanzu suna da kuɗin da za su iya kai 'ya'yansu makarantar kuɗi misali, amma da yake suna cikin gwamnati ne ko kuma a'a sun yi ƙarya ne da income nasu misali, sai su je suna cin gajiyan waɗanda aka ba su dama wanda ba su da Ƙarfi.
Ba su da ƙarfi.
Shi ma ya ce, shi ma ɗan shi je yi.
Tunda ba wanda ya san ya yake
Tunda ba wanda ya san To wannan abu ne muhimmi a cikin rayuwa. In babu shi to ina ganin ba za mu tsallaka da yawa ba, ba za mu kai da yawa ba. So
Ilimi kenan.
Na farko matsaloli da muke, ya za mu iya ba 'yan ƙasa dama su samu muhalli. Muhalli. Ɓangare na kenan, muhalli. Ya za mu create new communities. Ka fahimta ai, mu sa mutane su zauna ba don komai ba saboda mu san inda suke. Muna da data nasu, mun san inda yake. In baka wani misali guda ɗaya. Mai Amazon, wane ne sunan shi?
Jeff Bezos.
Ɗan dako ne.
Ƙwarai.
Lokacin da ya fara bai da kamfani ko guda.
Ƙwarai.
Abin da yake yi kawai shine a sai kaya daga wurin shi ya kawo maka gidanka. A sai kaya daga website ɗin shi ba kuma ba kayan shi ba ne. Kayan wani kamfani ne ya sa a website ɗin shi. Ya siya ya ce to ya caje ka $5 don ya kawo maka kayan nan ƙofar gidanka.
Dan kamar wasu na cewa ma da littattafai ya fara a website ɗin.
To. Ka ji, ya kawo maka ƙofar gidanka.
Ya ajiye.
Ashe gida yana tasiri. In da baka da gidan, baka da adireshin gidan, ya zai shi ya zo ya kawo maka, ya kawo maka.
Ya zai Bai yiwuwa.
Ya zamanto a wani lokaci shekaran baya da suka wuce ya zamanto shine wanda ya fi kowa kuɗi a duniya misali. Ya samu wannan dama ɗin saboda society ɗin is organized.
A tsare take.
A tsare take.
Al'ummar.
A yau an ba mutane dama a Najeriya ko kuma a ƙasashen da ba su ci gaba ba cewa kowa ya je ya gina gidan shi. Mutumin da yake ɗaukan albashin dala 30,000. An ce ya je ya gina, an ba shi, ba a ba shi dama ba, an ce ne ya je ya gina gidan shi.
Ya gina gidan shi.
To sai ka gaya min shekara nawa zai yi ya gina gidan da zai zauna da albashin dala 30,000 a wata, kuma yana da mace guda ɗaya da 'ya'ya biyu.
Naira.
Naira. Misali kenan.
Ba zai yi ba.
Kuma yana ba kaga an ce je ya gina gida ne. Ƙila gidan haya yake, to nawa ne kuɗin gidan hayan?
Haya.
Misali.
Zai biya haya sannan kuma ya tatsi wanda zai gina gida.
To.
To ina ga cin hanci da rashawa zai shigo.
To ka kawo amsan kenan. To ashe cin hanci da rashawa Wani abu ne yake kawo shi na ƙuba, shi ne ke sa waɗansu suke samun damar su yi cin hanci din.
Tunda ta ina zai samu kuɗin?
Waɗansu sun zama ya zama musu dole. Ka fahimta? So muhalli, gwamnati ya kamata ta focusing akan muhalli. Eh, na farko kenan.
Abu na ɗaya, muhalli.
Muhalli. Na biyu, data collection na duk mutumin Najeriya.
Wato tatsar bayanan al'ummar ƙasar.
Na.
Suwaye?
Suwaye.
Ƙasar. Sanin al'ummar ƙasar.
Kuma wannan ba wai a ce wai a'a gwamnatin tarayya ne za ta tattara ba gaba ki lokaci guda.
Yawanci to ya zai yi?
Ba zai yi ba. Abu ne wanda ya kamata a ce kowane jiha an ba ta dama ta yi haka nan. A misali, gwamnatin tarayya tana da alhaki ne kawai a ainihin federal roads.
Hanyoyin gwamnatin tarayya.
Kuma nawa ne muke da su a yanzu? Misali, ni ɗan Kaduna ne. A jihar Kaduna za ka iya, kai ma ɗan Kaduna ne ai.
Tunda ya zo mai rage.
To a jihar Kaduna, how many federal roads do we have? Ni dai
Ya wuce wanda ya taso daga garinmu Kano ya shigo ta Kaduna tamu ya fita ya Abuja?
Amma kuma state roads fa ga sunan bila adadin.
Ba iyaka.
Ashe kaga alhakin state ne ta baka driver license, ba wai a sa federal government ba.
Eh, kamar mu kaga a gida federal kike ba da school license.
Eh.
Eh, ba jiha ba. Nan kuma jihohi kowa shi ke ba da.
Eh, to saboda ai an fara ne daga yanzu ba muna cikin siyasa ba ne? Daga ina ake fara siyasa? Daga ward?
Daga ward. A je A tafi jiha, a tafi tarayya.
Eh, a je local government? Tarayya ko? To haka nan shi ma bayanan haka ya kamata. Ba muna son gwamnatin tarayya ne ta ba mu bayanan jihar mu ba. A'a.
A'a. Jiha za ta ba da gwamnati.
Jihar ne za ta ba gwamnatin tarayya ainihin bayanan. Mu koma baya akan batun ilimi na primary school, kindergarten, Elementary school da high school.
Da elementary. Da high Mun da kan magana ilimin.
Yes. Now, ilimi ya zama to wajibi mu same shi, amma kuma tsadan shi ya yawa, kuma gwamnati sun za ta taimaka. Misali, idan har gwamnati ta nemi zaɓi misali, cewa ko tana son ita ne ta ci gaba da riƙe makarantu wanda muke kiransu public school kenan, Gwamnati a hannun gwamnati misali, ko kuma a'a tana son ne masu arziki su riƙa sawa, to amma gwamnati ya kamata a ce ita ne take biya.
Makarantun gwamnati.
In ba ta iya ɗaukan wannan ba, akwai wannan solution ɗin misali. Ka gane ta yaya za a yi wannan?
Yawwa, tambayar kenan.
Madalla. Yana zai iya yiwuwa ne kawai idan muna da wannan data ɗin. Idan muna son za mu
Sai da wannan dai bayanan nan dai.
to Kaga dai wannan bayanin da yana ciki kenan. Idan gwamnatin tarayya, idan gwamnatin jiha ne ta ce to yanzu ana ta mandaha ko me ake ce?
Almundahana.
Almundahana da kuɗaɗe, an kasa samun solution da sauransu. So abin da za mu yi kawai mu sake su. Amma mu ne za mu riƙa biyan kuɗin makarantan.
Ga 'yan kasuwar.
Eh.
Misali.
Za mu kai labari?
Ban tsammani ba.
Yawwa.
Gwamnatin dai kamata ta riƙe abinta.
Yawwa. Amma gwamnatin za ta iya kai labari idan kai da ka samu basics education ɗin nan misali, za ka tafi university, ka samu wannan, ka yi wannan cosmetics ɗin.
Wannan kwalliyar.
Eh, saboda mene? Muna sa ran cewa income ɗinka da wanda ya gama high school ba zai zamanto ɗaya ba.
Haka.
Kai za ka fi shi kuɗi. Shi wannan zai samu basic salary ne kawai. Kai kuma za ka samu wani ƙari, increment.
Saboda wannan kwalliyar.
Yawwa. Ko ba haka ba? To Me yasa gwamnati ba za ta ce ba, to shikenan, kai da za ka je ka yi cosmetic, eh to za mu biya ka, za mu baka rance ne ba tare idan muna da matsala akan bashin ruwa, gwamnati to shikenan za mu baka rance ne ba directly ba.
Ba kai tsaye ba.
Eh, sai mu ba makarantar, ita ne za mu yi hold it responsible.
Na kuɗinmu.
Da kuɗinmu, ba kai ba. Ka fahimce ni?
Haka.
So ya kamata a ci mana da wannan. Idan kai baka je makarantar ba, za ta ita gwamnati
Makaranta ta san baka je ba.
Yau to za ta biya kuɗin, za ta ba da kuɗin Gwamnati ba.
gwamnati ba. Dan baka je ba.
In ka je ba. Ya kamata mu san haka nan. Amma ya zan mu sani? Sai muna da wannan data din.
An dai dawo kanta.
Eh. Na biyu, idan ka yi din wannan taimakawan tallafin channel ɗin, kai za ka san cewa an taimaka maka, ga abin da aka taimaka maka ka je makaranta, amma a bashi ne. Gwamnati ta baka lamuni na dala na naira 30,000 don ka je ka yi digiri. In ka dawo za ka samu aiki mai kyawu, za ka iya biyan wannan kuɗin back.
Haka.
Wannan yana sa ka san value ɗin abin da ka yi, kuma ka sauƙaƙa ma iyayenka
wannan nauyin.
Nauyin, saboda me? Su yi focusing ci da gida da ɗan ƙaramin albashin da suke samu. Kuma ita gwamnati ta zamanto ba ta yi asara ba, saboda gwamnati ba ta yin asara. Ka fahimta ba?
Yes.
Yawwa, ba za ta baka kuɗi ba, ta baka ka je kai karatu misali, da ka gama kuma ka samu visa na America, ka dawo America ka zauna.
Bai yiwa.
Ka je kai abin nan, in ka zo nan ne zaka bashi, zaka yi har da ruwa ma.
Sosai.
Ko ba haka nan ba? To ya kamata mu gano haka nan.
Saboda haka mataki sai ya fara fitowa na mafita daga ilimi. Maganar ilimi.
Daga ilimi. To shine abin da muka sani shine, shin yaya gwamnati za ta taimaka wa mutane a harkan ilimi? Misali shine ta koma ilimi ya zamanto primary school da secondary school kyauta ne, kuma ya zamanto comprehensive.
Ingantacce.
Kwarai da gaske. To yana da akwai kuɗi ƙwarai za a kashe ƙwarai. Na farko daga ainihin maginin. Ka gane? Ka ga maginin ka ce eh lalle a wannan ginin akwai wani alkhairi da zai fito.
Da zai fito daga ganin ginin.
Da ganin ginin zaka ce wannan gini akwai alkhairi. Kuma idan kai ginin mai kyawu wanda ake so, kana ba yaran wani me ake ce mishi?
Wani mahanga.
Mahanga cewa eh lallai wannan Yana da muhimmanci a kai.
wannan abun ba wasa ba ne. Ba wasa ba ne.
Eh.
Amma ka zo ka yi yan ajujuwa guda uku suna nan, window yana nan cikin rairayi, yara na zaune a ƙasa, silin ya fashe. Sun san kawai wannan abun ba shi da muhimmanci a wurin gwamnatin bare wurin shi.
Wani abu Bare wurin shi. To ya kamata mu gano haka nan. Ka gane ba? So tun da yake shi wannan basic education din yana da abin ga sosai, yana cin kuɗi ƙwarai da gaske. Ka gane? Kuma ba a sa ran cewa ainihin za ka yi aiki da shi ainihin har ka samu raran da za ka ce za ka. So abin da ya kamata a yi shine a samu maslaha na cewa idan iyayenka suna aikin gwamnati, za ka iya da ɗan tallafin da suke ba da wani abin ga tax.
Tax, wannan haraji.
Haraji, za ka yara su je makaranta ingantacce.
Kuma an ɗauke maka ɗawainiyar cewa sai na nemo kuɗin makarantar su.
Sai ka neman kuɗin makarantar su. Yana da wahala.
Su ci su ƙoshin dai.
To ai duk wannan shine yake iya toshe wannan kafa na cin hanci da rashawa.
Kuma yaron ba zai tafi ya dawo da yunwa ba saboda an kwashe kuɗin abinci an biya kuɗin makaranta.
An biya kuɗin makaranta. Ka fahimce ni? Shin muna gane irin wannan ainihin abubuwan da muke ciki sosai kuwa?
Matsalar kenan.
Matsalar. Hakanan kuma kazalika waɗanda suke zuwa university misali. Shin ka je university, iyayenka duk su kai ruwa rana akan a biya maka kuɗin university, ka je ka dawo kuma babu aikin yi, kuma babu tuwo a gida.
Shine matsala. An yi biyu babu.
Ina ganin solution na wannan shine hanya guda. Ba a daɗe da ƙare ki yajin aiki da ya lasting kusan Wurin wata 8.
wurin wata 8, I think.
Ko ba haka nan ba? An yi privatizing ainihin me yake suna wajen wutan lantarki.
Wutar lantarki.
Da menene wasu wurare da yawa da aka yi akan hannun 'yan kasuwa.
mai da su 'yan kasuwa. Har NNPC ma yanzu.
To shi ma university din ya kamata sai a mai da shi hannun 'yan kasuwa.
Ko ba haka ba?
Ba ruwan gwamnati da
Idan ba ruwan ba, ita gwamnati ma za ta samu ainihin me yake da suna, saboda shi zai ɗauki ma'aikata ya biya, kuma ma'aikatan kuma su biya haraji.
Gwamnati ta ƙaru.
Gwamnati ta ƙaru shi. Ya kawo mana ainihin me yake da suna, menene za a sai da ita university ɗin mana. State kuma su fito, don yanzu yawancin mu da ai duk state university sun kaje ko misali.
Sosai.
Eh, amma ba wai ainihin akwai wani ragwayya ba ne akan kuɗin makarantar. A'a, kawai dai still zan je in nemi bashi. Ko ba ka ba, in tafi in karatun a ce na je university misali. Eh, in samu aiki mai kyawu misali kenan. Albashi na ya zama yana da yawa.
Yana da kyau.
Eh, har kuma in zo in biya kuɗin makarantar ba. Saboda idan ba a baka dama ba ka san responsibility ba, daga nan kake sani. A'a, wannan responsibility na ni in biya kuɗin makaranta na, gwamnati ta riga ta gama maka.
Ta gama.
Na ainihin tunda ta baka basic education. With that basic education kuma za ka iya duk abin da kake son ka iya yi.
Kwarai kuwa. Tunda ko mu a Najeriya an yadda har shugaban kasa zaka nema in kai sakandare.
Masha Allah. To amma ya zama to comprehensive. To kuma Ingantacce, ya zama to comprehensive kuma dole sai an kashe kuɗi, sai an samu malamai ƙwararru.
Ya zama ingantacce. Ba yaro ya gama firamare bai iya rubuta sunan shi da kyau
Bai iya rubuta sunan shi ba. Sai an samu ƙwararru. In fact za ka iya kawo mutane daga wasu ƙasashe ka biya su don su inganta ilimin.
Horar da su.
Koyar da wannan misali kenan. Mu dai wannan dai magana Na ilimi, Malam Usmanu.
Na ilimi.
Eh, da kuma koma wani magana muke son mu yi shi, ina ganin na farko muna da lack of organization. Ba mu san junan mu ba. Muna zaune ne kaman Kara zube.
Kara zube.
So yana da wahala mu san wane ne ya kamata mu taimaka mishi, wane ne kuma bai kamata mu taimaka, zai iya tsayawa Da ƙafarsa.
Da ƙafarsa.
Misali kenan. Yanzu in baka wani misali wanda abin zai baka mamaki. Wanda yake da teburin shayi yanzu a Najeriya ya samu ɗan wani wuri ne.
Yar kowane kwana ya ga dama.
Kwana.
In dai mai gefe, musamman in gidan wani ne, in ya bashi dama kawai shi kenan.
Ka gane? Ya zauna ina sai da shayi.
Wani ma ba cikin gidan kowa ba ne, bakin hanyar gwamnati ce kawai.
To kun bai biyan haraji.
Bai komai.
Kuma
ko rijistar ba da ita kasuwancin.
To a wannan ɗin kuma, inda take haka take, amma kuma za ka same shi yana gida kamar kusan 20.
Kwarai. Kuma da wannan sana'ar ya samu.
Da wannan Amma kuma har yanzu yana kuka ne da gwamnatin cewa gwamnati kaza kaza kaza.
Ta ƙi mai komai.
Ta ƙi mai wani abu.
In ma aka ce zai biya harajin, za a ce zai ce an zalunce shi.
An ce zai ce an zalunce shi.
Kuma yana son gwamnati ta ba yaronsa makaranta.
Makaranta kyauta. Shi kuma bai contributing komai. Shi Zai yana da gidajen haya.
Bai komai.
Da wannan kuma yake samu. Kuma abin da zai ƙara baka al'ajabi shine wurin shayin ma bai inganta shi ba. Yau a ce to ina samun wuri a nan.
Bai inganta shi ba.
Eh, bari in je in nemi wuri in biya haya misali. Inda zan iya Mai shayin mai sosai.
In zama mai shayin.
Shi ba zai yi haka nan ba. Amma yana da gidajen haya.
Kuma yana ta kuka.
Kuma yana ta kuka. Ka gane? To duk wani al'amari wani dama ne ya samu ya yi haka nan. Ko ba haka nan ba, aka ba shi daman ya yi haka nan ɗin.
Haka.
Amma in aka zo inda muke son mu kai ɗin, ba zai samu wannan dama ba. Daman cewa ya zauna for free, bai biyan haraji, kuma gwamnati na ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yan shi a makaranta, kuma bai biyan haraji. Eh, to ai kai ka san tafiyan ba inda za mu tafi.
Kar a manta muna tattaunawa da Adamu Hamza Bamalli a cikin shirin da muka ce za mu dinga tattaunawa da ire-irensu a zahiri, saboda idan mun ga matsala to ina mafitarta take, wanda muna magana kamar shimfiɗar da muka faro kenan akan maganan ilimi da lafiya. Akwai wani abu da kake so ka ɗora akan maganan ilimi?
Eh to, maganar ilimi shine cewa za mu iya samun ta, amma ni a inda na fahimta ya gwargwadon zamana a nan, na fahimci cewa muna taimaka ma juna ne.
Tsakanin gwamnati da al'umma kenan?
Da al'umma, eh. Eh to.
Ta yaya?
Yawwa, saboda ina biyan haraji.
Ka taimaki gwamnati.
Me yake da suna, kamfanonin da gwamnatin take jiha na, kamfanonin da suke jiha na suna biyan haraji.
Jiha. Haraji.
Eh?
Su ma.
Mai kamfanin shi da kanshi, shi ma yana biyan haraji. So kowa ya shigo ciki. A ciki ni ina da 'ya'ya biyu ne, wancan yana da guda ne, wancan yana da huɗu ne. Amma kuma muna biyan haraji ɗaya ne. Harajin mu ina ganin ko 6% ne misali.
Kaso 6.
So 6. So it's going across the board. So ni biyu ne, wancan ɗaya ne, wannan huɗu ne 'ya'yan shi. Eh to ni na tallaba, wancan ma ya tallaba, sai mu haɗa Sai mu taimaki mai guda huɗu. Misali.
Saboda haka sai da kai mai biyu da mai ɗaya da mai huɗu sai duk su je makaranta ɗaya kuma.
Ɗaya.
Gwamnati kuma ta ɗauki nauyinsu.
Eh, saboda ta ɗauki wannan nauyi. Watan
Kowa ya taimaki kowa kenan.
duk inda aka samu a rayuwa ka zamanto cewa kana da yaranka za su je makaranta ba tare da kai na tunanin cewa me za ka biya ba. Ilimi, lafiya, ba ka tunanin cewa idan wani abu ya kasance sai na je na nema wasu zunzurutun kuɗi.
Me za ka yi?
Eh, ko na ɗana ko ƴata ko yarinya ko matata ko mahaifiyata.
Yarinya.
Eh.
Haraji. Na wannan maganan inshorar lafiya ɗin nan kenan.
Yauwa. To in dai har sai kai tunanin haka nan, to muna cikin tsaka, muna cikin matsala.
Matsala. Tsaka mai wuya.
Eh, ƙwarai da gaske. Wannan al'amari guda biyu idan muka yi solving nasu, kana iya samun natsuwa kuma kana iya kau da kanka ga cin hanci da rashawa. Saboda in ka duba menene? Ai idan ni mai ƙaramin albashi ne misali, ina da limit.
Akwai iyaka dole.
Ko ba haka ba? Yauwa, amma ina ɗaukan 30,000, sai mahaifiyana ba ta lafiya, sai na je asibiti, sai aka ce sai na biya 100,000.
Akwai matsala.
Ba a yi mun adalci ba.
Amma kana ɗaukan 30,000 sai kake biyan inshorar lafiyarka ƙila a wata 200 misali.
Ni inshorar lafiya ni ban ganta ma ba, ni ba ita nake tunani ba.
Eh, me kake tunani?
Ni to me wannan ma scam ne.
Eh, saboda yanzu kai sai dama abin zan ce maka, to kuma ai a nan ana ta kuka da maganar inshora.
Inshora. Ni to me is a scam.
Eh, ya ya kamata a tunaninka in a ƙasashen mu zai iya ƙila dacewa da mu?
Eh to, idan muka dogara da cewa kowa ya kawo contribution nashi misali, wani by paying tax, haraji.
Gwamnati ta komai da wannan harajin.
Kai kuma kana da dama kai challenging in dai har kana biyan harajin.
A harajin nan. Dan ka biya haƙƙinka.
Eh, ka biya haƙƙinka, to kana kuma da dama kai challenging ko ma wane ne.
Wato in na fahimce ka, idan gwamnatin misali ka biya haraji, na biya, ka biya, ya biya, sai kuma maganan ilimi ta taso da maganan lafiyar, sai ya zama gwamnatin nan da muka bawa haraji ta kula da iliminmu, ta kula da lafiyarmu. Saboda ko nawa ta caje mu, buƙata ta biya.
Eh, babu caji, babu caji ma a misali.
Misali a nufi na ko nawa ta caje mu a biyan harajin.
A biyan haraji ne? Tunda ai abin da kake buƙata kenan. Ka gane?
Shi ne dama zai tada maka hankali.
Shi ne zai tana abin da to yanzu ai babu abin da ya fi wannan tashin hankali a ce yau ina amsan 30,000 a wata amma Eh, akan asibiti na mutum guda a cikin family nawa.
Matsalar dubu ɗari ta taso a asibiti.
Eh.
Akwai matsala.
To ai wannan shine babban matsala ai.
Ko kuma ba zan iya kai shi makaranta ba.
Ko kuma ba zan iya kai ɗana makaranta ba sai na je ana biyan kuma shi ma per term $200,000 a Naira.
Naira. Kuma ga ni da 30,000. Ai akwai matsala. Ta ina kuɗin zai fito?
Ai Amma idan kana biya a hankali a hankali, kowa yana biya.
Cin hanci da rashawa
Kowa ya zamanto responsible.
Wani ya taimaki wani kamar yadda ka ce.
Eh to sai mu samu wannan maslahar cewa ainihin gwamnatin ta zauna ta justifying ainihin budget ɗinta na makaranta da na asibiti. Ya kamata mu samu haka ne.
Yes. Haka. So kaga kenan a wannan maganar da kai gaba ɗaya ka daki maganar ilimi, ka daki maganar lafiya. Ya kake kallon siyasan nan da ake ciki yanzu? Musamman na ga cewa abin da na fi damuwa a magana a kai shine akwai matsaloli a gida kamar yadda ka yi tattaɓo mana su. Amma kuma 'yan takarar nan ban gansu a tsaye a gida suna neman mafitar ba. A'a, sai na gansu su shigo America, su tafi Ingila, su tafi can, su tafi can, wai tunanin cewa za su je su jawo ci gaba. Kaman ka zarga masa igiya ne ka jawo shi ka kawo Najeriya ka dire. Haka abin yake?
In ka bar ƙasan da kake son za ka mulka, ka zo wani ƙasa, kake gaya musu abin da kake son za ka yi a ƙasan. Su ba A ƙasanka.
A gida.
To ai ina ganin ma bai tallying ba ai. Su ba a nan fa suke ba fa.
Bai hau ba.
Eh, ina ganin focus ɗin daga nan za ka san the Me yake the real person, mutumin da yake da ƙasar a cikin zuciyar shi, wanda yake tunanin haka nan shi in mutum ba wai kaka nuna wa mutane cewa ga inda zaka je ka sami solution naka ba ne.
Zuciyarsa.
Ka gane? Sawa a cikin ƙirjinka ɗin ka zauna da mutanen, ka ilmantar da su, ga manufofinka, na wannan abubuwan guda biyu da muka yi magana, ilimi, Da lafiya, da yadda ƙasan za ta ci gaba.
lafiya.
Ko ba ka ba, ka zauna da su, ka engaging kanka da su. Ya fi ka zo in kai min haka nan, ni a yanda nake a nan, sai in ce wanda ya wannan yana son zai sai da ƙasa na ne. Ba wai ni ne, ba wai ƙasar ne take Ba, a'a, tunda ai in damuwa ka ƙasan, a ƙasan zaka zauna.
Ba damuwar shi ƙasa ba. Ka nemi mafita.
Ko ba ka nan ba? Ka gaya musu cewa ga abin da nake so, ni nake son in ga manufofi na a yanzu.
Wanda ya shirya ya zo.
Wanda yauwa.
Su su biyo ni.
In zo mai ta taƙaddama da mutane. Ina son in convince nasu. Ni ban ga wani shugaban ƙasa ba da yake a nan da ya tafi Afirka don ya gaya musu ga manufofi na America ba.
Wai ga abin da zan yi a America. Ba zai yi ba.
Misali kenan. So ina ganin cewa they are not real people. Ko kuma a sun zo ne wajen ainihin iyayensu kenan wanda suka haɗa kai da su su.
Dan akwai wanda suke ganin cewa mulkin mallaka ya ƙare. Kai kuma kana son ka mulki ƙasarka. Me ya kai ka wata ƙasa?
Haka yake.
Da yawa sun shigo mun ga, ni a matsayina na ɗan jarida na shiga na fita na ga inda suka zo ɗin, na bi wasu na ga me suka yi. A tunanina shine ka zo neman haɗin kan 'yan Najeriya ne a nan su koma gida, ko ka zo neman haɗin kan Turawa ne a kan su je gidanka?
Wannan is a very good question. Tsakanin wannan, me yake da suna, shugaba da muke da shi a Najeriya yanzu, watan shekara 4 ne.
4.
Idan kuma har na san cewa zan tsaya takara shekara 4 suka wuce, zan zo tsaya takarar neman ko gwamna ne ko kuma shugaban ƙasa ne. Misali.
Cikin biyu.
To ai kuwa shekara 4 is enough time for me in shirya inda nake son zuwa ɗin a yanzu. Daga nan zaka san cewa they are not real people.
In na cin kenan kake nufi?
A'a.
Ko kan
Kafin in ci ɗin, ko kuma kafin ma in zo in ci na neman. Ai na san zan tsaya neman takara. Misali.
Tunda kana da buri ne.
Ina da buri. Shekara 4, wa'annan suna nan shekara 3 kuma shekara 8. Mu ce shekara 4 dai. Wajen shekara 4 ɗin nan ina da ample time da zan je in yi homework na, groundwork na. So a waɗannan lokaci ne ya kamata a ce in bi in. Ba wai sai lokacin zaɓen ba ne. A'a, ni kafin ma in fara ne, ni na riga na je na yi wannan homework ɗin. To zan je in nemo saboda shi ne ma zai bani dama in zo in tsaya gaban mutane na.
In ce ga abin da nake da shi.
Ga abin da nake da shi a hannuna ga shi. Ina na samo, ai ƙasa kaza ga abin da suke yi, ga abin da suke yi, ga abin da suke yi. Kuma ni ina ganin sun fi mu ci gaba. Saboda haka nan ni na tafi na kashe kuɗi na.
Na gano kaza.
Na gano kaza.
Saboda haka ina ganin ga template.
Ga template na.
Yes. Ba wai sai ina nema ba bayan zaɓe saura wata 3.
Ba wai sai ba wai Eh, sannan ne zan Ina shiga ina fita.
Ina duga da gudu ba.
Kai ƙasan naka ma baka tsaya da su ka yi convincing nasu ba.
Amma ka
Su ne fa za su baka fa ƙuri'ar. Amma baka zauna da su ba.
Baka ma san matsalolin nasu ba.
Baka san matsalolin nasu ba. Wai ka zo wani ƙasa nan suna maka tambaya akan ƙasarka.
Saboda baka je grassroots
Suna nan suna zaune a cikin AC da wutan lantarki da ruwa da titina masu kyawu.
Amma kana neman solution a nan.
Baka da ko ɗaya, baka da ko ɗaya a can. Ni ina ganin kafin ka fito ne ya kamata ka je in ka yi amfani da kuɗinka. In dai ƙasar ce, in dai da gaske ka tafi, ba tare wani ya sani ba.
Sai mu san da gaske kake. Da kishi.
Kai kake homework ɗinka, kana feasibility studies naka.
Yes.
Ko ba ka ba? Ka je wa'innan ƙasashe, ka nemo wa'innan data, kana comparing and me yake da suna?
Comprise.
Comprising.
Yeah.
Ka gane? Ka san menene za ka zo ka tsaya a gaban wa'innan mutane naka don kai convincing ɗin ka samu abin. Ba wai sai lokacin zaɓe ba. Lokacin zaɓe ka wuce haka nan. Ina ganin cewa ainihin you will be too busy.
Yeah, aikin ya yawa a lokacin.
Ainihin ƙasarka ma. Har ka ce za ka samu daman da za ka Wani ƙasan duniya.
Kai ta wani fice-fice.
So daga nan ne za ka san the real people. Kuma abin al'ajabi shine da yake za ka gane inda ainihin muke. Da yake idonsu a rufe yake.
Wannan wanda ya yi ya zo nan ɗin, sai ma shi kuma ba gaskiya ba ne abin da ya yi. Amma saboda shi ma wancan irin shi a rufe yake ɗin. Shi zan ce maka ai shi ma ƙila shi ne zai sa shi ya ci zaɓen.
Sai ya ga cewa bari ya je shi ma. Eh, ni ma na tafi in
Ka ga ashe
Ah, kowa ba sai da wato a taƙaice ba mai tsarin kansa.
babu wani Kansa. Wane ya yi, to ƙila shi ma ni ma in haka ne ƙila ma zan samu abin da zai samu. Amma ba gaskiya ba ne.
Saboda wasu suna tunanin cewa su masu neman takarar nan, musamman shugabancin ƙasa, suna zuwa irin su Amurka da Ingila da sauransu saboda wai mu 'yan Najeriya da muke nan shine zai sa mu ga 'yan uwa da abokan arziki su zaɓe su ko kar su zaɓe su.
Idan ka je ka ci zaɓen,
Eh, bayan kuma na gidan ya fi ni sanin matsala.
It's easier ka nemo wa'annan in kana kai wanda suke zaune a nan ɗin suke da ideas ɗin wanda za su baka tallafi.
Ka ce ku zo.
Eh, it's easier ka iya kawo su, ba wai campaign ba.
Ba ka zo kafin ka ci ba. Sosai.
Ka fahimta? So duk wanda na ga yayi wannan, nakan sa mishi X ne.
Yes, akwai matsala.
Ka gane? Da wanda zai zo ya ce mun yana neman investors.
Mm. Nan dama zan ce to masu cewa investment fa.
Su zo wanda suke neman dukkansu X ne. Ka san dalili?
Me yasa?
Ai biyan kuɗin tikiti na zo na America, na bar Najeriya saboda in samu better life.
Haka.
In samu dama. Ka gane? Da ni da investor duk ɗaya muke.
Don ka zo ka investing kanka abun rayuwarka.
Duk aƙida ne. Aƙidan ɗaya ne. Shi mai neman kuɗi ne. Ka gane? Duk inda zai je ya samu kuɗi ya sani. Ba sai ka kira shi ba.
Sosai.
In ka zamanto organized, shi da kanshi zai zo yana roƙonka, "To Allah ina so in shigo."
Saboda kana da tsari.
So kana da tsari.
Ba kai za ka nemo shi ba.
Ba kai za ka nemo shi ba.
Tun da dai yanzu in zan sayi rigan nan, ni zan tafi kasuwa neman ta in siya.
Eh, kai za ka je neman ta.
Ba ita za ta kawo mun kana cewa saye ta ba.
Shi investor, in ka ga ya ƙi zuwa,
Ba ka da tsari.
ba ka da tsari ko kuma akwai high risk. So in ka ga investor ko ya shigo, misali a bagaye ne ya shigo.
Ba ganganci a al'amarin.
Eh, menene? Ya ga wani hanya ne da zai shi ma zai yi sata. Duk wanda za ka ji ya ce maka yana neman investors.
Bai yi tsari ba ka ce.
Eh, tsarin nashi ne kawai, ba na 'yan ƙasa ba ne.
Don in ya tsara ƙasar, za su zo.
Su investors ɗin za su zo da kansu. Shi he doesn't need to call them. Su suna nan idonsu a buɗe yake, suna nan suna neman inda za su je su abin ga.
Suna kallon kowa su sa kuɗin.
A nan, a nan ƙasan mun gani yadda kowane mutum a kowane kamfani a duniya yake neman ya shigo America ya sami American market.
Ƙwarai kuwa.
We don't go for them.
People they come for it.
They come for us.
Yeah.
So what? We have the numbers.
Yeah.
Ka gane? Kuma muna da tsari. Ya san duk abin da ya sa a tsari zai samu abin da yake buƙata a tsarance, a shari'ance.
Yes.
Saboda haka nan the risk factor is very, very limited.
Very limited. Yes. Saboda haka yana ga cewa ko asara zai yi ba wata ta zo a gani waje ba za ta jijjiga shi ba.
Ba, ba su jiga shi ba.
Yes.
Ka gane? Bisani kuma haka nan akwai wani tsari na cewa ma ɗin, inda za ka yi abin da ya kamata ma ko da abin ga in ka ce ba ka samu riba ba, gwamnati za ta duba ta gani tunda za ka yi filing tax, za ka duba ta gani ina ne ka gibi da sauransu abu ragowa.
Ina ne ka faɗi kai giɓi, ina za a maka ragowa. Ka samu kaɗan miƙe.
Ka gane?
Yes.
So muna da irin waɗannan abubuwa da yawa. Amma duk mutumin da ka ji ɗan siyasa ya zo ya ce maka a'a zan kawo maka in, to ni dai abin da nake gani kawai mu samu real people, mutane sosai, ka gane, na gaske.
Mutanen sosai na zahiri. Na gaske ba mutum mutumi ba.
Eh, ba mutum mutumi ba wanda zai san menene muke buƙata a yanzu
Yes. Yes.
a Najeriya.
Yes.
Ina tunanin cewa idan muka yi focusing akan ilimin, me ake ce mashi, na hannu, sana'o'in hannu, amma wani iri?
Oh, ilimin sana'o'in hannu.
Ba fa wanda kake magana a yanzu ba fa, ba wanda muka yi shekara 50 kus.
Ba muka eh, ana koya mun ɗinki, ana koya mun walda.
Wannan ya wuce haka nan.
An wuce wannan. To wane iri aka shiga yanzu sana'o'in hannu?
Tuntuni. Ai abin zai baka mamaki ne malam. Watan in ka shigo fannin mu yanzu,
Na gine-ginen nan.
ai in shi kawai aka tsaya a Najeriya, Ina tabbatar maka za a samu ainihin aikin yi, kusan rabin aikin yi Da ake nema.
da ake nema. Ta yaya?
Madalla. Na farko, akwai materials za a yi manufacturing. Ka gani? Me yake da suna? Tools kawai. Kamfanin da za su suka yi Kayan aiki kawai alone.
Ainihin kayan aiki.
Ka tuna, idan da za ka duba ainihin a ɓangaren gini, a ce kamar carpentry misali.
Ɓangaren carpenter.
Yana da section section, kamar department department kusan guda 30. Ka gane? Kowanne ka ɗauke shi, aƙalla za a samu sama da mutane 100,000 A wannan ɓangaren carpentry kenan kawai.
A ɓannan ɓangaren. Harkar kafinta kawai.
Kafinta kawai. Ka gane? Kamar wanne? Alright. Na farko dai, a duk wani sana'a, abin da ake fara ba da fifiko a kai shine batun safety. In ka duba wannan ɓangaren kawai na safety, abin da ake yi.
Tsaron lafiyar ma'aikata.
Ma'aikata.
Lafiyar ma'aikata.
Da ainihin ba kai kanka ba, hatta ma waɗanda ma ba su wurin.
Ba saurin lafiya. Tsaron lafiya.
Safety kawai alone ba ƙaramin al'amari ba ne. Tsakanin wanda zai maka boot da wanda zai maka ainihin hulan Eh, da wanda zai maka vest, da wanda zai maka ainihin
Hulan nan ta kwano. Da hand gloves na hannu.
In ka dube su kawai alone, ba ƙaramin al'amari ba ne. Wannan kenan. Mu zo batun tools. Da mai buga kwano yana amfani da hammer ne.
Guduma.
Guduma. Ko?
Mai kwanci noti.
Mai kwance noti. Eh, da Da screwdriver ko kuma da wrench misali.
Screwdriver.
Eh, how long is it gonna take you ka yi haka nan? How long do you know it's gonna take you ka sa kusa inci 6, ka buga so nawa?
Kila ya kai minti kai ka minti.
Ɗaya, biyu,
Duk bugu ɗaya.
Mu ce sakan 30.
To, saka 30. Duk bugu ɗaya.
A'a, ka Eh, ka sinking ɗin ainihin 6 inches.
Oh, bugawa saka 30. Guda ɗaya.
Guda ɗaya. Ba sakan.
Eh, saka 30. In ka sa guda biyu ka yi a minti ɗaya.
Minti 1. Ka gani? Da abin da ake bani shi kenan ko? To yanzu ba haka nan ba ne. Yanzu a cikin sakan 30 ɗin nan zan iya harba maka ainihin wannan gun ɗin.
Eh. Wadda ake sa kusa a pap ta shige.
To, cikin sakan 30 ɗin zan iya sa maka ƙalla guda 60.
Kaga an wuce matakin kwance-kwance da hannu da murɗe-murɗe hannun ka ta zafi ba.
Eh, guda 60 times two of that. Ka ku aikuwa ainihin an wuce wannan.
An wuce level ɗin wancan.
Ka gane? Da muna amfani da level ne, mai levelin.
Wato abin awon.
Awon. Yanzu muna amfani da laser ne.
Kamar yadda Ba limit.
Babu limit. Da ai muna da limit. A ce ko kafa 6 ne, ya fara da kafa 2 ne, sai kafa 4, sai kafa 6, sai kafa 12.
Yanzu laser.
Ya kan shi kenan in kayi nan Shi kenan kawai.
So su kamar laser tag kawai kai.
Shi kenan. Na gama da wannan.
Kamar yadda a cikin waya zaka, in zan gwada tsawon kai, zan iya sa kawai sai waya ta gwada min digital.
Idan muka tsaya kawai a wannan, kusan kashi 50 na rashin aikin yi a Najeriya. Eh, za mu yi shi. To ya za mu yi shi?
Shine ce to ai waɗanda za su iya wannan abin da kake faɗan shine matsala.
To nan ne kuma gwamnati ta shigo ciki misali. In dai har suna son ta yi al'amarin. Ko ba ka ba? Jawo mutane wanda suke da abin da suke son su yi din. Kamar a ce, ni ina son nuna maka cewa ita gwamnati fa tana yin tsari ne don ta zamanto ita ce beneficiary din. Ita ba ta yin, kada ka ce wai a'a wai gwamnati, in ka ce gwamnati za ta tana faɗuwa, to in ta gwamnati ta faɗi, kai ma ka faɗi kenan. Ita gwamnati ba, ita ma 'yar kasuwa ce, ba faɗi. Amma takan so ta inganta al'amura.
Saboda a samu doron yin abu.
A ci gaba da abu. Ka gane? Amma ita ma tana buƙatar riba. Ka fahimta ai? So za mu buɗe makarantu. Shin gwamnati za ta zama tana buɗe makarantun irin wannan? Mu a nan haka muke? Babu.
Babu.
Amma takan ba mutane dama su zo su buɗe Makarantun.
su zo su Makarantu.
Ita gwamnatin, kamar yadda muke yi wanda zai je university, ita ma gwamnatin ta zo ta baka wannan loan ɗin Through wannan ainihin trade school ɗin. Trade school.
Makarantar koyon sana'o'i.
We call it trade school. So we're not giving you directly.
Saboda haka trade school dama koyon sana'o'i ake, kamar irin da muke yin technical technical ɗin nan.
Exactly. Ka gane? So trade school. So saboda mene? Mu muna son mu yi amfani da wannan ne, ita makarantar ita ce responsible. Ba in muka baka Muna amfani da individual wajen gwamnati ba ce, in dai har gwamnati ce tana tsayawa tana da dealing with individual, to Akwai matsala.
Ita ce da alhakin. Akwai matsala. Amma wancan su ne za a riko in ba a ga abu kaza ba.
Yawwa. Su kuma sun san wanda su riko. Ka fahimce ni? So saboda haka nan idan muna so mu yi haka nan, sai waɗanda suka buɗe makarantar trade school ɗin, su za su ɗauki ma'aikata, za su kawo mana ainihin syllabus nasu, menene za su yi, kaza kaza, mu duba mu gani, to duk wanda zai zo yana nema, su duba su gani ya cancanta, menene educational background nashi, a ya gama high school, yana da basic this, basic that, yana da shi, ko ba ka ba, kuɗin makarantar mu dubu 40,000 ne, amma wannan bai da 40,000.
Kaza ne. To ya za a yi?
Eh, kaga duk yadda kake so abin ga so gwamnati ta ce, to shikenan, zan baka wannan loan ɗin, ai tunda in ka gama za ka samu aikin yi.
Ba zai Sosai kuwa.
To tun daga lokacin muke so mu baka responsibility. Saboda mene? Lokacin da duka gama high school, ka kai shekara nawa?
Akalla 18.
18, haka yake. To nauyinka akan iyayenka Ya tashi.
Ya tashi. Ya koma kanka.
So yanzu muna son ne mu tabbatar maka da haka nan.
Cewa za ka tsaya da kafa.
Za ku tsaya kafanka, so za mu baka lamuni.
So get ready.
Babu, in gwamnati na son ta yi ma mutane adalci, babu ruwa a kai. Amma nan kaga ai mutane suna samun ruwa, wani suna ma capitalizing da haka.
Sosai kuwa.
Ko ba ka ba? To idan har tana son ta taimaka maka ne, sai turo wannan shine taimakon kenan. Ba wai yau inda nake ganin mutane suke zuwa kaman inda aka buɗe wai Ministry of Humanitarian, ana ba mutane, a tara mutane ana ba su kuɗi ba.
Kuɗi ba, an wuce nan.
Wannan ai An wuce wannan al'amari wannan, babu kuma accounting for it.
Babu, because ita su kansa ministries din, ya aka yi kasan nawa suka ba da, nawa suka riƙe, nawa gwamnati ta wasu ta tarayyar, nawa su kuma suka ba wa mutanen, sannan me record din, saboda ba data ɗin nan da kai magana kansu.
Yawwa. To kaga amma su idan muka ba wannan makaranta ne, muka bata ga abin da muka bata akan cewa za ta ba duk wanda ya applying, ya nemi zai shiga makarantar, suna da record nashi.
Ta san wanda ta ba.
To mutane 100 ne, times 40,000. Ka gane, kana magana about 4 million kenan.
Million, yes.
Misali mun ɗauki 4 million mun ba gwamnati, ai, mun ba wannan makarantar. Muna son kuma ta kawo mana cewa mutanen nan da suka abin nan yana cikin record. Isa, Hamza, Adamu, kaza, duk ga sunan wanda aka a wannan lokacin, wannan semester ɗin nan, ga wanda suka yi. Idan after that semester kuma har sun ƙare ki, muna son su kawo mana wannan data na ainihin wa'innan ɗalibai da suka gama.
The performance ɗinsu da komai.
Da performance nasu.
Is there.
We hold you responsible in baka yaka maka sai ka dawo mana kuɗin.
Sosai, saboda haka ku kuma makaranta ba za ku yarda ba.
Ko kuma kanta ba. So akwai wannan tsarin, shine na taimakawa kenan.
Dole ku
So akwai wanda zaka zo su buɗe ainihin irin wannan trade school din, misali wanda suna koyar da carpentry, HVAC, me sai kuma mene?
So welding.
Welding,
So plumbing.
Plumbing, tuka babban mota. Ka gane ai?
Yes.
Akwai su da yawa.
Akwai Abubuwa da yawa a cikin
Ka gane, wanda suke sai abin da ka zaɓa. Kuma abin da nake so ka gane shine da ka shiga makarantar, in dai har an yi tsari mai kyawu, ajinka na farko za ka so al'amarin. Me yasa za ka so al'amarin? Saboda yadda aka mutunta ka a kai, a gane cewa rayuwarka ta fi komai.
Muhimmanci.
Ga Safety kenan.
Safety nan.
Ka fahimce ni? Idan ka duba yanzu wanda suke ainihin aikin sa wutan lantarki, idan ka duba ainihin irin kayan da suke sawa da irin equipment ɗin da suke aiki da shi a kai, ka gane, wanda yake duka ya ta'allaka ne akan safety ɗin, yana baka zaka ji kaman ka je kai wannan aikin. Kamar lokacin da muke yara ne misali ko muna ganin likitoci saboda maybe irin abin da suke ratayawa yana Saboda kayan da suke sawa farare da kuma wannan abin nan da suke abin ga irin wannan, ko kuma pilot ne.
Ta burge mu, muna cewa za ka zama likita. Pilot ne da hulan nan da ɗan tie ɗin shi.
Ka gane
Ko lawyer, ɗan malafarsa ɗin nan duka.
Kamar irin wannan. Misali kenan. So amma Wannan zai ba mu tasiri, kuma za ka samu certification.
An yarda da cewa ka iya abu.
Ka iya aiki kenan. Kamfanin duk da za ka je kai musu aiki za su nemi wannan certification ɗin. Kuma sai aka ƙara karo wani abu cewa makarantar da kai ɗin suna ɗaukan nauyin ka cewa su nema maka aiki a irin waɗannan wurare. Suna da confidence na haka nan cewa sun koya maka wannan al'amari kuma za ka iya ainihin aikin. Saboda suna da contact da ainihin irin waɗannan construction companies.
Saboda haka ga wuri can.
To, batun tsari kuma da ya fito, mun yi amfani da construction company misali. So su ya suke da tasiri construction company misali? Me yasa muke nan mutane su san ilimin abin? Saboda a kowane lokaci ana cancanza, akwai codes wanda yi guiding ainihin duk wani construction za ka yi.
Wato ƙa'idoji kenan.
Ƙa'idoji. Wannan nan za ka yi kaza ne, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi su da sauransu. Ka gane? So muna buƙatan haka nan. Sai in an koya maka su. To shin yana ɗaya daga cikin tsarin da muke magana cewa gwamnati ta ma san wannan, tana sa irin wannan tsarin, waɗannan code ɗin na cewa
kaza ne ƙa'idar yin kaza.
Yawwa. In the minimum level.
Ba maganar dokoki ba, a ƙa'idojin First.
Ƙa'idojin. Yana ɗaya daga cikin organization kenan. In babu wannan, kowa zai yi abin da ya ga dama ne kenan. Idan muna da irin wannan ƙa'idojin, shin kana ganin za a samu mutane su zo su yi maka gini anyhow?
Bai yiwuwa.
Ka gane? So in kuma kayi ɗin kana da certification misali, za a iya revoke license naka?
Da gudu.
In aka revoke license naka, ya za ka yi?
Ba aiki. Saboda haka dole ka kiyaye.
Ka kiyaye. Ka gane? So akwai irin waɗannan, yana ɗaya daga cikin matsalolin da muke fama da su. Misali, shin gwamnati na son za ta taimaka wa mutane? Ina ji kullum ana cewa za a taimaka wa mutane, za a kawo irin wannan trade school ɗin ko kuma abun nan. Amma shin ana yin shi in the right way? Na gaya maka, duk abin da za mu yi shi, in foundation ɗin is not solid,
Zai narke.
Zai narke.
Yeah. Wani lokaci ma za ga abin takaicin shine, sai kaga kamar da aka yi shiri a Najeriya, aka yi maganan wani su N-Power, su wane ne wane ne. Abin takaicin shine sai ka ji an ce wai an je ana raba ma matasa wai albashin 5,000 5,000, dubu wane ne. Ok, an yi N-Power ko irin wa'innan tsare-tsaren da yawa ma a wasu sunaye daban a gwamnatocin baya da suka shuɗe. Amma maganan trade school da kai, wanne ne zai fi muhimmanci? A'a, ba wa matashi 5,000 a wata, ko ka yi trade school ya je ya koya aikin?
Ina ganin
Ka gani?
Shi amsan tambayanka shine, a yau akwai mutanen da yake in ka ba shi 5,000, Allah ya sa mishi albarka, shi dama shi sana'a Allah ya sa shi a kai. Ka ce min ka ɗauki mutane 100, ka dube su, ka ce ainihin dukkansu ɗaya suke, suna da same capacity da tunani da sauransu.
tunani Da wayo da sauransu.
Baka ba su wani da babu, ka ce duka haka suke, baka yi mutane adalci ba.
Ba adalci.
Shi sa muke komawa baya. Amma yau idan aka zo aka buɗe trade school, akwai plumbing, HVAC, carpentry, me yake da suna?
Irin su welding ɗin da muke magana Da su, yeah.
Welding. Ka gane? Ka ba mutum dama. Ka gane?
Ya zaɓi basirarsa.
Basirarsa.
Ya yi can.
Ya can.
Yes. Kamar yadda a university ɗin courses ne daban-daban in university ka je.
Yawwa. So shine za mu yi, misali vulcanizer.
Jonan facin mota.
Facin In muka duba sai muga cewa ai muna ganin kamar shine abin da yake kamar a cikin
taya mota. Aiki.
harkan trade kamar yana baya baya can ko?
aikin hannu. Sana'a ne tana baya.
To ashe a nan Babba ne.
babba ce. Mu ko muka san haka. Taya ka te faci zaka gane babba ne.
Ka gane? To ya za mu yi mu inganta wannan al'amari mu zamanto muna da kusan similar standard da muke da su a nan? Ka gane?
Yanzu da na ɗazu muke magana, akwai mun wuce mota tana ajiye ta lalace. Inda take na ajiye ta ina ne? Wurin kanikawan vulcanizers ne.
Wurin Vulcanizers.
Because NTV taya ne. Taya ake magana. Harkar taya suke da wheel ɗinka da batir.
Shikenan.
Taya da batir.
Su ma akwai su, ga su nan, ga su. Hakan nan kuma za mu iya inganta wannan. Ka gane? Ba abin da suke yi. Amma shi ma taya suke kawai.
Taya.
To amma abin da nake so ka gane shine, idan babu tsarin, ka gane? Kamfanonin taya ba za su zo ba su yi taya ɗin har mutanen da ya kamata su buɗe irin waɗannan NTB ɗin da kake magana Su zo su yi.
Su zo su yi.
Me dalili?
Saboda ba ma taya.
Babu taya.
Saboda ba ma yin ta.
Me yasa kamfanin tayan ba su zo ba? Saboda babu tsari a ƙasar.
Babu.
Muna da, we have a big market a ƙasar, amma saboda babu tsari
A ƙasar. da zai kawo masu ƙera abin, bari a samu mai kwaskwarima.
Yauwa, ka gane? To ashe kaga tsari yana da kyawu. In ba mu da wannan tsarin, ba abin da za mu samu. Waɗanda za su zo ɗin, they are not genuine people, they are not genuine company. Yanzu ba na ganin cewa wai ci gaba ne a Najeriya a ce wai ana yi wai takin zamani shine ci gaba.
Shine eh. A ce a zuwa tara
Wai dan ka zo ka gaya mini cewa wai mutane an kawo investors sun zo suna yin Suna yin takin zamani, ni baka burge ni ba.
Wai za su yi magana taki. Me yasa?
Madalla. A nan ƙasan inda muke, mu ne muka fi kowa yin aiki, muke fi kowa yin noma da takin zamani. Amma yanzu muna ƙoƙarin mu fito daga cikin wannan, mun gane cewa ashe ba ƙaramin illa ba ne. Ka fahimta ba?
Haka.
A yau in ka je duk kasuwa da zaka je, ko flea market zaka je, ko farmers market zaka tafi, zaka samu cewa organic food is more costlier than ainihin wanda aka yi amfani da takin zamani.
Wato organic food, abincin da ba a sa mai takin zamani ba, kila an yi amfani da na gargajiya, irin kamar kashin shanu ko wane ne, shine ainihin ya fi tsada.
Taki ba.
Su ne irin su Trader Joe's in ka je, irin wa'annan ma, kuma duk shagon da ka je akwai organic ɗin.
Akwai organic, amma za ka same shi ya fi kowanne abin nan tsada, saboda an gano cewa to
Hatta siga in ka siya wanda yake organic ya fi tsada.
Yawwa, to yanzu misali, ƙasan da baka da ingantaccen asibiti, sannan ka zo kai noma da takin zamani, ya sa maka cutaka, To ina wani asibiti za ka je?
ya sa mutane cutuka, sai kuma a tafi asibitin wa? Babu. Ka kashe mutanenka. It makes sense.
Ka fahimce ni?
Ka kashe mutanenka da kanka.
To ni inda nake kallo, ba burgewa ba ne ka ce ka kawo mutane sai kuma shin takin zamanin nan me source nashi? Muna maganin kuɗi ne, ko ba ka ba? Ka ɗauki kuɗinka ne ka je wani ƙasa can ka je ka so takin zamanin.
Yes. Ba ma yin shi kai a
Ba ma yin a ƙasan ka yi shi ba, blending kawai ake yi a Najeriya.
Kwarai.
Ka gane? Ba wai 100% daga Najeriya ake yi shi ba. To me aka yi kenan?
Sirki ne kawai a ɗuɗɗura.
Sirki. So kaga ire-iren waɗannan abubuwa ya kamata mu gano su, mu samu real people wanda suka san menene yake zuwa yake dawowa. Ka fahimci?
Wannan ita ce magana.
Yau a cikin tambayar da aka dinga ma 'yan siyasa a yau, yana wannan batun.
Ina zan ce maka da kace real people, a BBC sun yi muƙabala ko sun shirya muƙabalar 'yan siyasa na neman gwamnoni ɗin nan da sauransu. So sun ta maganganu cewa wannan ya ce kaza, wannan ya ce, sai na ji kaman abu ɗaya suke ta recycling a junansu, su masu ansa tambayoyin. In wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, duk dai irin abin da muka saba ji ne. Ya za a yi a irin wannan muhawarar kake ganin cewa a ciki, ni da nake kallon irin wannan muhawarar, in gane cewa wannan real mutum ne?
Shi ne ya kawo maka Shi ne ainihin ya put sense to you, ya nuna maka cewa solution, matsalar mu lack of focus da kuma selfishness.
Real people da kake magana a kai.
Ka gane? The real person zai baya magana da yawa, amma he's going to go straight to the point.
Yawwa. Wato ba magana zai ba, sai dai ya je kai tsaye.
Kai tsaye.
Zai baka mafitar kawai pap.
Tambayoyin da ake yi na 'yan me yake da suna, manoma.
Manoma.
Kowa zaka ce a za mu ba manoma tallafi. Tun shekara nawa ake ba manoma tallafi? Menene Me ya canza?
Abin ya ƙi warware. Babu.
To idan aka tambaye ni akan cewa manoma, to ai ni ina ganin matsalan ne zan kawo in ce to a'a, ai matsalan mu akan noma shine kaza, ba wai tallafin ba ne na, amma ai ana ba da tallafin, ko ba ka ba? Amma kuma mu samu solution ba. Ashe kawai ba tallafin ba ne kawai. Ka fahimce ni? Idan manomi yana cewa yau wai yana samun buhu 50 ne idan ya yi da takin zamani, amma saboda bai samu takin zamani ba sai ya yi buhu 20 ko buhu 10. To me that's not a problem. Saboda in the first place dai takin zamani In ka ce sai ka ta'allaka kan shi misali, to idan ka je ka yi aiki da takin zamanin misali kenan, nawa ne ka siyar ka sayi takin zamanin in the first place?
That's it.
Kuma ka yi buhu 50 ne misali, babu takin zamani, kai buhu 10.
Babu.
Ka fahimta? To ni I will take the 10 a bisa ainihin 50 ɗin, saboda idan na fidda kuɗin takin zamanin da na saya na yi buhu 50 ɗin, eh, kila kwatankwacin guda 10 nan da na samu babu takin zamanin kenan.
Yes.
Ka fahimce ni ba?
Matsala kenan.
So ba shi ne matsalar mu ba. Ka yi ɗin, amma next time za ka ƙara yin noman kuma sai ka ƙara wani additional money don ka samu takin zamani kuma ka yi wannan.
Additional.
So
Ya zama ana tufka da warwara.
Yauwa, to ni wannan ba shi ne solution ba. Solution shine ainihin akwai mutane wanda za mu iya samu ba su idea su zamanto role model, ka gane, na ainihin yin noman. Ka gansu suna yin noma a zahiri yadda kuma ya kamata.
A zahiri. Mm. Saboda haka daga nan za a kwaikwaya yi.
Ka gane? Komai muna gaya ma gwamnati. So idan gwamnati ta zamanto weak, ba ta iya gane irin wannan al'amarin. Dole sai ka sa wani a gaba wanda zai baka, zai wayar ma da kai mutane kai.
Kai.
Ka gane? Da yawa. Misali, idan gwamnati tana son ta yi haka nan, sai ta ba mutum guda, a bashi fili.
Mm.
Eh, sai ya zo sai ya yi wannan kamar yadda muke gani a ka yi shi practical.
A ce a ce yi practical a gani. People will see.
Ka gane?
Kowa zai gani.
So za ka canza ma mutane akawalansu na kan yadda noma take.
Ba tare da ka zo kana dogon ihu ba. Mm.
Ka fahimce ni?
Saboda sun ga zahiri ya.
Sun ga zahiri misali kenan.
Yes.
Now, akwai matsaloli da yawa wajen aikin noma.
Mm.
Muna batun mechanized farming ne. Ana buƙatan taraktoci, ana buƙatan shin taraktocin nan idan suka lalace ya za a gyara su?
Mm. Mm. Su waye kanikawansu?
Su waye kanikawansu?
Mm.
In na sai tarakta yanzu misali, na kashe maƙudan kuɗi na sai tarakta, na kawo shekara ɗaya, shekara biyu shikenan sai ta lalace.
Mm. Mm.
Ya za a yi gyaran su?
Wata sai dai ka ajiye ta.
To, ashe ba siyan tarakta ɗin ba ne. Ya zan yi in maintaining ya ɗore.
Ya za a riƙe tarakta ya ɗore. Mm.
Ka gane? Kamar yanzu da ake siyan motoci na zamani yanzu, ka je da ita kuma a kasa samun
Yes. Mm.
kanikawanta.
Yeah.
To, kaga gwamnati tana da alhaki na cewa to shikenan. Idan kamfanin Toyota ne ta shigo, muna da kamfanin Toyota, muna da kamfanin Honda, muna da kamfanin mene ne duk masu ƙera motoci ko, to sai a haɗa kansu ne.
Mm. Mm. Yeah.
A'a, sai fa kun buɗe mana makaranta ingantacce na koyon kanikancin mota.
Mm. Kanikancin mota, yes. Mm.
Yana ɗaya daga cikin ainihin saboda ku kuke yin block ɗin, injin block ɗin, ku kuke yin wannan.
Mm. Mhm.
So kuma sai kun buɗe makaranta
Yeah. Inda wasu za su koyi gyaran ta.
gyaranta.
Mm. Saboda haka in sun koya za su watsu su yi ta gyara.
Misali kenan. Su ta gyara.
Mm.
To idan ka sami certification, yau ka ce kana son za ka buɗe wurin aikin mota misali, kana da certification ɗinka misali, shi ma sai mun baka yanayin ainihin da za ka buɗe wurin, za ka buɗe ga yadda za ka buɗe wurin.
Mm. Mm.
Duk yana cikin
Ƙila har da size of mutanen da ya kamata ka yi training over period of time.
training. So kaga ashe akwai al'amura da yawa wanda idan muka yi focusing a kansu za mu iya samun ainihin yankewar rashin aikin yi da yawa.
Mm. Yes.
Ka gane?
Mm.
Idan muka zauna muka yi abin da ya kamata.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kamfanin MTN a Najeriya ba ƙaramin kuɗi take samu ba, amma ta ƙi yin abin da muke ganin kamfanonin AT&T da T-Mobile da Verizon suke yi a nan.
Mm. Yes. Da Verizon suke a nan. Har da ƙanana ma da kamfanin ba su ma kai su ba.
Ka gane? Wanda su ma waɗannan suna contributing na aikin yi a nan ƙasar.
Ba kaɗan ba.
Misali kenan.
Mm.
Authorizing a dealer.
Yes.
Ko ba haka ba? A ce duk anguwa yanzu misali a ce a Zaria.
Yes. Mm.
Eh, ina neman layin waya sai na yi awa 8 saboda to idan ni ma'aikaci ne fa, ya za a yi?
Shi ne.
To shin su ne ya kamata su sa a yi ko yauwa.
Su ba da service ɗin ko su sa a ba da. Mm.
Wannan alhaki ne na gwamnati. Shi sa idan muna iya gane haka nan ga ainihin weak government and strong government. Saboda mai rauni, saboda gwamnati strong government ita ke kawo policies kuma dole a yi.
Gwamnati mai rauni ko mai ƙarfi. Dole kuma a bi. Yes.
Alal misali a nan America.
Mm.
Eh, gwamnati ta ce saboda irin motocin da ake ƙerawa a sa two airbags ne da a farkon mota.
Yes.
Ko ba haka ba? Da yauwa balan balan.
Mm, wanda in an yi hatsari take fitowa nan balan-balan ɗin nan.
So da lokaci aka ƙara ci gaba, aka ƙara gano waɗansu kuma materials Ka gane?
Matsaloli. Raw materials,
Da za a kera motocin wanda yake bai kai na farko ba. Sai gwamnati ce a'a, to yanzu sai kun sa mana airbag guda huɗu. Saboda ƙorafi, an samu accident, an duba an gani kaza, to yanzu yau Sai aka sa ta kawo wannan left to ainihin su the manufacturing company, su biyun nan za su sa.
Gaba da baya. Na baya kaza sun yi wane ne su ma. Yeah. Biyu za su sa, amma tunda gwamnati yanzu ta so ta ce to ku
Ta dole dole sai sun sa, in ba sai ba you out.
ce Motar ku ba za ta tafi a titin mu ba.
Ka gane? To yanzu abin da muna da kusan iya guda takwas ne a cikin motoci.
A mota, yes.
Duk waye kawo wannan? Policy ne na strong government. Ka gane? Mu sa wannan mu yi, yana ɗaya cika cikin abin da muke buƙata, strong government. Duk gwamnatin da ba ta iya yin wannan, mun ɗauke ta as a weak government.
Tana da rauni.
Tana da rauni. Ka fahimta ai? Ah, me yake da suna, za su zo, za su yi, za su biya haraji, wanda suka ɗauka aiki su ma za su biya haraji. Haka nan gwamnati ba ta yin wani al'amari illa ta kawo illa kawai Illa kawai ta yi wannan.
Kuma kuɗin shiga kuma kuɗin shiga ya ta shiga wa gwamnati saboda ta tsara.
Ya kai ko ina, Malam Usmanu, muna da abubuwa da yawa wanda yake idan muka yi za mu abin. Misali guda ɗaya, kamfanin da suke yin siminti a Najeriya, ina tabbatar maka an ce suna da kuɗi da yawa ko? To ni kuma sai na ga cewa, ah, to ai ba su ɗauki kashi 20 daga cikin 100 na abubuwan da za su fito da shi a kan siminti ba.
Siminti.
Bisa ga ainihin kamfanin siminti a nan da na ga yadda suke yi, ba su ɗauki kashi 20 ba, amma kuma aka suke samun irin wannan maƙudan kuɗi haka.
Yes.
Misali, akwai stadium da aka gina a Texas. It's a state university ne aka yi.
Okay. Ta
It's about 350 million aka gina wannan university ne. Sports center ne, stadium. Ka gane? A lokacin da ake wannan, wa'insu jihohi suna nan suna neman wai bashin wannan, suna neman bashin less, much less than that. Wai wannan kuɗin kamar a ce 10 million ko 20 million misali, wasu ke buƙata don su zo su inganta ilimi a jihohinsu. Malam, stadium kawai aka gina fa.
Stadium.
Ba fa wai gwamnatin tarayya ba, state stadium.
Jiha.
$350 million stadium.
Stadium. Jiha kuma.
Jiha kuma. Wai amma wai mu kuma muna kuma da mai.
Banda other resources.
Banda other resources da muke da su. Amma wai muna nan muna neman tallafi daga wani ƙasa ta dala miliyan 100 misali don ta inganta iliminmu. An yi ganin is a slap to us.
An ji kunya. An ji kunya. Ta bakin ka da real people din ake buƙata.
Kafin Muna buƙatar real people, musan abin da suke yi, su kawo mana irin waɗannan policies ɗin. Ka gane? A biya ma'aikata haƙƙinsu da ya kamata. Idan ana biyan ma'aikata haƙƙinsu, ana yin abin da ya dace, ina ma cin hanci da rashawa ya shigo ciki?
Babu.
In baka biya na haƙƙina.
Yes. Magana ta ƙare.
Ka gane?
Yes.
So idan muna da irin waɗannan real people wanda zai kawo maka solutions to your problem, whether you like it or not, ba dai zaka ce bai san abin da yake yi ba. Sai dai ka ce ka ƙi yadda saboda kana da wani selfish
interest.
Notion naka.
Notion, yes.
Ka fahimce ni?
Wannan haka yake.
Amma haka muke buƙata. So saboda haka nan, na farko, organization muna bukatan shi sosai, saboda duk wani mutum, duk wani kamfani da kake tunanin zo maka kasanka as an investor, in ya duba kasanka baka da tsarin da zai zamanto convinced, to fa ba zai Ba Ba zai zo ba.
Tsari. Da zai gamsu. Ba zai zo ba.
In ko ya zo,
Aka ɓata To ya zo ka ta bakin ka su kashe ƙasar tare.
Yawwa. Ina fatan mutane sun za su gane haka nan. Ku gane haka
Suna ganewa, yes.
Eh, ba mu neman su. Su suke zuwa mana. Kamar yadda suka zo mana neman bayi, haka za su zo muku idan kuna da abin da ya dace.
Da abin da ya dace. Yes. Wannan haka yake.
Suna kullum suna buƙatan abu a wurinmu, amma idan ba haka nan ba, to ba za mu iya kai ainihin inda muke so mu kai ba.
Yes. To ai ina ga kusan in ce da abin da ya kamata mu taɓa ɗin da inda na so mu shiga ɗin duk ka shiga.
Duk na taɓa su.
Masu kallo ko da sauraron mu, shine abin da nake son mu fitar a nan shine Ba wannan zaɓen da za a yi ba ko aka yi misali, to duk wanda ma yake tafi, wayannan abubuwan su nake son mutum ya kalla ya ƙara kallo, ya kalla ya ƙara kallo, saboda ya gane a cikin kansa cewa tsari shine babban abin da muka rasa. Duk wanda kuma zai zo yana neman shugabanci a ƙasanmu, daga matakin kansila har zuwa shugaban ƙasa, to matuƙar bai da wannan tsarin, to ina ga ba mutum ne da ya kamata mu kalle shi ba. Mun gode sosai, Malam Adamu Hamza Bamalli.
Na gode.
Salamu alaikum.
Salam.
Thank you so much. Yawa.